بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a yau 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, a nan masallacin Juma'a na ATBU domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa, wanda muke cikin Suratul Baqara. Mun yi karatu zuwa aya ta 20. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 21. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الناس.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
نعم.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يا كومتاني كبوتا وأبنججنكو wanda ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suka gabace ku. Ku yi hakan la'allakum tattaqun, saboda ko kwayi taƙawa. Wannan da ya halicce ku nan shine alladhi ja'ala lakumul arda firashan, ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, was samaa bina'an, ya sanya muku sama ta zama gini, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da tsirrai daga wannan ruwan da ya saukar muku domin ya zama, ya fitar muku da ‘ya'yan itatuwa domin ya zama arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan, don haka kar ku sanya wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Allah Maɗaukakin sarki nan ne ya fara tsantsar manufar wato saukar da Alƙur'ani, tsantsar manufar saukar da Alƙur'ani da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da karantarwa. Abinda duk aka faɗa a baya ba a fara karantarwa akan ayi ko a bari ba. Abinda duk aka faɗa labari ne dangane da abin da za a faɗa a gaba. Akwai waɗanda za su karɓa, akwai waɗanda za su ƙi, Akwai waɗanda za su yi haka haka kamar sun karɓa amma ba su karɓa ba. Sai aka fara faɗar. Ina fata mun fahimta, duk abin da ya wuce a baya ba ahkam ba ne, yanzu ne aka fara ahkam, yanzu ne aka fara umarni. Idan ba ku manta ba, a cikin muƙaddimar mu akan Alƙur'ani mun ce Alƙur'ani yana ƙunshe da saƙonni a dunkule guda tara: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, izatun, mathal. Abubuwa guda tara kenan. A cikin duk abin da aka faɗa a baya ba a taɓa cewa a yi kaza ko kar a yi kaza ba. An ba da labarin mutanen kirki waɗanda in an ce a yi suna yi, kuma yana musu amfani a duniya, zai kuma yi musu amfani a lahira. Ula'ika ala hudan min rabbihim, a nan duniya suna kan shari'a, wa ula'ika humul muflihun, a lahira kuma za su rabauta. Menene rabautar su? Qad aflahal mu'minun, ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus. Kaga falahin su kenan. Sai aka faɗi kashi na biyu, su ne waɗanda su ba sa karɓa kwata-kwata. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, ko ai musu wa'azin da za a yi a nan gaba ko a ci gaba da wanda ake yi a yanzu, duk ɗaya ne, la yu'minun, ba za su yi imani ba. A nan duniya halin su kenan, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, sannan a can lahira kuma fa walahum azabun azim. Kaga an faɗi farkon su, an faɗi ƙarshen su. Waɗancan ma an faɗi farkon su, suna aiki, yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. An fahimta ko? Yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. A nan duniya suna aikin, amma ina inda aka umurce su su yi aikin ba a faɗa ba. Ana fahimta ko? Wannan shine uslubi na Alqur'ani na fasaha. Ba a ce su yin ba, sai aka ce har sun fara. Yanzu ne aka fara ce, kai ka ce wato saboda tsananin wato Alqur'ani manufarsa ta ma cika, sai aka faɗi an fara aiki da shi ɗin tun kafin a faɗi aikin. Ina fata an gane ko? Sannan sai kafirai sai aka ce sun ƙi karɓa tun kafin a faɗi me suka ƙi karɓa. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum ma la yu'minun. Man ladhi tunziruhum bih? Menene wa'azin? Ai ba a faɗa ba tukun. An riga an toshe zuciyarsu, shi ba za su yi imani ba a nan duniya. A lahira sai aka faɗi makomansu, walahum azabun azim. Sai aka je kashi na uku, su ne waɗanda a zahiri muminai, a baɗini kafirai. Sun haɗa duka biyun waɗanda aka faɗa a baya kenan. Yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Kaga sun haɗa da walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum. Sai suka ɗauki wannan, shine yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Shi kuma shine innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Me yasa zaka gane cewa ana nufin irin waɗancan ne? Sai ce wato abin nan a waɗancan kafir ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Su kuma akan waɗannan sai Allah madaukakin sarki ya ce su ma zukatansu fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Sai Allah ya ƙara musu ciwo. Kafirai an toshe zukatansu, waɗannan kuma akwai ciwo, sai aka ƙara ciwon kafin aka kulle zuciyar. An faɗi halinsu a nan duniya ko, sai aka faɗi a lahira kuma Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahu. An fahimta ko? Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. An fahimta ko? To wannan sai ya zama gaba ɗaya Allah ya gama yin shimfiɗa. Kai ka ce introduction ne na Ƙur'ani. Kana jin wannan ai kana so ka ji bayani akan menene aka ce a yi ne waɗancan suka yi suka rabauta, menene aka ce kar a yi ne waɗannan suka aikata suka taɓe. Shine Allah ya fara faɗa daga nan. An gane ko? Shine Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Ku bauta wa Ubangijinku na wanda shi ya halicce ku, ba ku kaɗai ba ma, waɗanda duk suka gabace ku ma shi ya halicce su. Ku yi hakan la'allakum tattaqun, saboda ku samu takawa. An gane ko? Ya ayyuhan nas, Allah ya fara da kiran dukkan mutane ne, bai fara Qur'ani da ya ayyuhal ladina amanu ba, saboda saƙon na kowa da kowa ne. Daga baya ne za a keɓe masu imani. Saboda idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ya kira 'yan farko ne.
In ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, kamar yadda yake a cikin Qur'ani a can gaba, ya kira 'yan na biyu ne. Ana fahimta ko? Amma sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, sai ya hada da na farko da kashi na biyu da har na ukun ma duk suna cikin ya ayyuhan nas, da ma waɗanda ba sa cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a nan. An fahimta ko? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku. Za ka yi ta jin ya ayyuha a cikin Alƙur'ani da yawa, ya ayyuhan nas da ya ayyuhan ladina amanu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu fa asghi lahu sam'a, to ka sa kunnenka ka ji, fa imma amrun tu'mar wa imma nahyun tunha, ko dai umarni ne za a umarce ka ko hani ne za a hane ka, don haka ka saurara ka ji. An fahimta ko? To wannan ya ayyuhan nas ne. Waɗansu suka ce duk inda ka ji ya ayyuhan nas to ka san sura ce Makkiya, duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu sura ce madaniya. Imamul Qurtubi ya ce a'a, ba daidai ba ne. Duk inda ya ayyuhal ladina amanu na yarda sura ce madaniya, amma ya ayyuhan nas ba duka ba ne sura ce Makkiya. Ga nan ya ayyuhan nas kuma sura ce madaniya. An fahimta ko? Ga farkon suratul Nisa ya ayyuhan nas, ita ma sura ce madaniya. Ga suratul Hajj ya ayyuhan nas, duk sura ce madaniya. Don haka ana iya samun ya ayyuhan nas a Makka, ana iya samun ya ayyuhan nas a Madina, amma ba a samun ya ayyuhal ladina amanu sai a Makka. Ina fata an gane. Shi ya ayyuha ɗin nan ya harfu nida ne, ayyu shine munada mufrad mabniyun ala dhamm la mahalla lahu min al-i'rab. Ha kuma harfu tanbih ne, ma'anarsa ya ayyu ya, in ji Sibawaihi ya ce ya ne guda biyu, amma ya na biyun don kar a sake mai sai aka ce ha, kamar an ce ya da ka saurara sai aka sake ce ya, to amma na biyun sai aka ce ha saboda a ja hankalinka, ya ayyu ya za a ce ya ayyun nas, to amma sai aka ce a'a, sai a sake ƙara wani ya ɗin, amma sai a mai da shi ha, shine ya ayyuha annas. Wannan annas ɗin sifa ce ta ayyu ɗin nan, don haka shi yasa ta zama marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. U'budu rabbakum, wannan fi'ili ne amri, ku bauta wa Ubangijinku. Umarni da yafi girma kenan cikin dukkan umarnin Allah. Ba wani umarnin Allah da yafi ƙarfin wato umarni akan tauhidi. Duk abin da Allah ya umarni da shi ƙasa yake ko mabiyi ne akan umarni ga tauhidi. Shi yasa idan ka tsallaka wannan umarnin, duk umarnin Allah da ka bi ba za ka samu lada a wurin Allah ba. Amma idan ka yi wannan ko ba ka yi sauran ba, akwai tsammanin ta yiwu ka ɗan samu rabo. Hadisin da muka faɗa jiya. An fahimta ko? Idan baka yarda ka bauta wa Allah shi kaɗai babu abokin tarayya ba, to duk abin da Allah ya ce ka yi sai ka yi, ka yi aikin banza. Yanzu ba muna azumi ba? Allah da ya zo ya ce a yi azumi sai ya ce me? Ya ayyuhal ladhina amanu, kafin ya ce a yi azumi. Inda ya ce a yi azumi kaɗai, to ta yiwu ka yi tsammani wanda ba musulmi ba ma zai samu rabo. Amma in ba ya ayyuhal ladina amanu ba, duk wanda ya yi azumi, haka kuma a yi sallah, duk wanda ya yi sallah, haka a ba da zakka, duk wanda ya ba da zakka, haka a je hajji, duk wanda ya je hajji, haka duk wani abin da ka san umarni ne a aikata ko hani ne a bari, duk wanda ya aikata shi daidai da yadda aka ce, amma bai tsaya daga ubudu rabbakum ba, bai yi fala taj'alu lillahi andadan ba. Ubudu rabbakum shine la, shine illallahu. Fala taj'alu lillahi andadan shine la ilaha. Dole sai ka hada wayannan guda biyu. An fahimta ko? To in mutum bai samu wannan ba, ko yayi aiki, za a tafi da aikin amma sai a rusa shi, saboda Allah baya zalunci. Duk wanda ya aiki ya rahu zai ga aikin. Jiya mun karanta wannan ko? Faman ya amal mithqala dharratin khairan yarahu. Don haka kafirai ma za su je sai a ɗauki aikin su sai a kai sai su gani, sai a ce ayya da kuna da imani da wannan aiki ya muku amfani, amma yanzu wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka aikata gaba ɗayansa sai zama kamar kura ce wadda aka sheƙi, aka watsa, iska ta zo ta ɗauke, sai zama bai da amfani. Ina aikin ku? Sai su ce babu. An fahimta ko? To wannan Shine ma'anar ya ayyuhan nas u'budu rabbakum, ya ku mutane, ikhda'u li rabbikum wa tadhallalu lahu bil ibadati lahu wa ta'ati lahu mukhlisina lahu din. Ku yi ibada ga Allah, ku yi masa bauta, wato kuna masu tsarkake addini a gare shi. Shine ma'anar u'budu rabbakum. A cikin iyyaka na'budu mun yi cikakken bayani akan ibada, ba buƙatar mu maimaita. Mun ce Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake nufi da al-ibada shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Dukkan abin da Allah ya yarda da shi kuma ya yi umarni da shi, wanda ake aikatawa ko da ta hanyar furtawa ko ta hanyar aiki da gaba, ko na bayyane ko na ɓoye, in dai aka yi shi saboda Allah, wannan shine ibada. To Allah ce ku yi wannan ga Ubangijinku, ku bauta masa, ku risina gare shi, ku kaskantar da kanku, ku nuna ku bayi ne. Ubudu ai daga al'ibada ne, al'ibada kuma daga al'abdu, al'abdu daga ibada ne. Abada ya'budu ibadatan. Haka tunda kai bawa ne, ya kamata kai hidima wa Ubangijinka. Innaka kadihun ila rabbika kadahan. Kai mai hidima ne ga Ubangijinka, kana da ɗawainiya da yawa akan Ubangijinka, akwai responsibilities da yawa dangane da Ubangijinka. Famulaqi, don haka zaka haɗu da shi a maka hisabi. Saboda wannan, u'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, Ubangijinku nan da shi ya halicce ku. Allah ya fara da halitta saboda babu wata ni'ima da take sama da halitta. Kowace ni'ima ma an gina ta akan halitta ne, don sai da aka yi ka kafin aka yi maka wani abin da za a iya maka gori da shi. To tunda Allah ya halicce ka, sai Allah ya ce ku bauta masa. Ku dubi hikima ta Allah, sai ce wanda ya halicce ku. Akwai wanda Allah bai masa wannan ba? Wani zai ce to ai bai bani kuɗi ba, shi yasa bai ce maka wanda ya baku kuɗi ba. Wani zai ce ai bai bani lafiya ba, Allah ba wanda yake magana ba. Wani zai ce ai bana da hannu, ai bana da kafa, ai bana da ido, ai bana ji, ai bana da kaza. Duk wani abin da baka da shi din dai, shin kana cikin allazi khalaqakum? An halicce ka? Duk waɗannan abubuwa ni'imomi ne da ake gina su akan bayan an halicce ka. Akwai wani yana can an fara halittar san ba a gama ba, amma Allah ya ce wa minkum man yutawaffa min qabl. A cikin ku akwai wanda zai mutu tun ba a gama halittar tasa ba. Sannan a cikin ku akwai wanda shi kuma, wato Allah ya ce a cikin ciki akwai abin da za a yi su min mudghatin mukhallaqatin, wanda za a halitta tsokar har ta zama mutum ɗin da za a haifa, wa ghairi mukhallaqa, da wanda ba a halitta ba. To kai tun da ka zama mukhallaq har an halicce ka, ai an riga an gama maka komi, duk sauran abun ciko ne, an maka babban allazi khalaqakum. Don haka duk wanda aka halicce shi dole ya bauta wa Allah, baya da uzurin cewa ai bana da kaza, bana da kaza ba. Kana da halitta? Eh, kana da halitta. Kana nan? Eh, ina nan. Kawai ka bauta wa Allah. La'allakum tattaqun, saboda ku yi taqwa. Wannan la'alla yana zuwa a ɗabi'a abin nan a larabci na gama gari littaraji wa tawaqqu, abin da ake tsammani, la'alla abu kaza zai faru, la'alla kaza ya faru, haka ne. Amma a wurin Allah a irin wannan, in Allah ya umarni sai ce ku yi la'alla a muku kaza, to tabbas ne. Da Allah ya ce idan kun bauta wa Allah za ku samu taƙawa, da Allah ya ce ya halice ku ne don ku samu taƙawa, wannan la'alla ne ko kuma a'a tabbas ne? Tabbas ne. To amma Allah ya ce la'alla, me yasa Allah yake ce la'alla? Saboda ka rinka yin abun kana sa rai kuma kana tsoro. Kar ka yi, Allah ya ce ka yi sallah, ittaqul abun nan, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Ka daga wannan daga sosai. Wato ku yi azumi kamar yadda aka an rubuta mu, kamar yadda aka rubuta waɗanda suka gabace ku, saboda ku samu takawa. Sai Allah ya ce la'allakum, la'alla ku samu takawa. Wannan takawar sai Allah ya faɗa a wani wuri cewa walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke yin duk abin da suke yi, su bayar da abin da suka bayar na ibada, amma fa suna tsoro. Kaga aikin la'alla kenan. Baka zuwa ka ce saboda na yi azumi to ai ni kawai tattakun dole kawai ina da takawa. A'a, la'alla dai. Amma shi a wurin Allah in ka yi bayar da sakamakon dole ne, Allah baya fasa wannan.
Amma kai a wurinka dole ne Allah ya baka, baka sani ba ai ko ka cika ko baka cika ba. A wurin Allah dole ne, amma a wurinka ba dole ba ne. Saboda Allah ba a sa shi dole, amma kai ana sa ka dole. Kuma kai ka Allah ya cancanci ka bauta masa ko ba zai biya ka ba. An fahimta? Don haka idan ka yi bautar, Allah ya yi alkawarin zai baka, ba zai fasa ba. Ka kuma cancanta a baka, amma dole ne sai ya baka? A'a, shi a wurinsa tunda ya ce zai baka dole ya baka, amma kai a wurinka ka san ba dole ba ne a baka tunda kai bawa ne. Idan ka aiki bawanka ya je maka aiki, sai ka yanke wa bawanka kana biyan sa albashi. Wannan albashin da kake ba wa bawanka dole ne ka biya shi ko kuma kyautatawa ce? In dai bawa ne yana bukatan dole sai ka biya shi ne? In ɗanka ya maka wani abun alheri sai ka bashi wani abu, dole ne ka bashi? Ba dole sai ka bashi ba. Matarka in ka mata isani don ta wani abu, wannan duk isani ne, ba dole ba ne. Don haka Allah ya cancanci a bauta masa, duk abin da yake bayarwa isani ne da falala daga gare shi, bai zama dole ba a kansa. Amma tunda ya ɗora wa kansa shi a wurinsa in ya ce zai yi sai ya yi. Don haka sai zama dole tunda Allah ya shi yasa ake cewa la'alla a wurin Allah madaukin sarki littahqiq, amma a wurin ku littaraji wa tawakkul. An fahimta? Waɗansu kuma suka ce la'allakum yana da alaka ne da ya halicce kum la'allakum tattaqun, ba wai ubudu rabbakum la'allakum tattaqun ba. A'a, khalaqakum la'allakum tattaqun, ya halicce ku don ku yi takawa. Sai zama kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, an halicce su ne don su bauta, bautar kuma ita ce takawar. Don haka idan ka bauta wa Allah ka samu takawa kenan, in baka bauta wa Allah ba baka samu takawa ba. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Ja'ala a nan bi ma'ana sayyara. Duk inda kaga ja'ala ta yi ta'addi da maf'uli guda biyu, ja'ala lakum al-arda shine maf'uli na farko, an gane? Firashan shi kuma mene na biyu, an fahimta? To sai ya zama wato abin nan, sai ya zama wato sayyara kenan. Amma in kaga ya ta'addi da maf'uli ɗaya ya zama ma'anansa khalaqa, kamar yadda Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga nan ta'addi da maf'uli ɗaya ne, bi ma'anansa khalaqa adh-dhulumati wan nur. To amma a nan yana nufi ja'ala, alam naj'alil arda sai ce mihadan wal jibala autadan, a can gaba ya ce wa ja'alnakum. Ka gane duk inda kaga Allah ya sanya wato maf'uli guda biyu to ma'anansa sayyara. Don haka sayyara lakumul arda firashan, ya sanya muku ƙasa sai ya maida ita ta zama muku kamar shimfiɗa. Ma'anan firashan bi ma'ana bisatan wa mihadan, kamar yadda ya ce alam naj'al al-arda mihada. Bisatan kuma kamar yadda ya ce bisatan litaskunu ilaiha, ay abun nan kamar yadda Allah ya ce waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Don haka sanya ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya wanda in kuka wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum, yadda ƙasa take tsaye zaka iya kwantawa, zaka iya tsayawa, zaka iya zama ba tare da kana ji tangal tangal ba, shine ma'anan mihadan. An fahimta ko? Yana da faɗin ta'ala, Allah ta'ala alladhi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. To Allah ya ce was samaa bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zama gini, sama ta zama ginanniya. Wa ja'alna as-samaa saqafan mahfuza, gini ne na rufi a sama. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, kuma ya saukar da ruwa daga sama wanda wannan ruwan da shine Allah ya fitar muku da tsirrai da 'ya'yan itatuwa wanda za su zama arziki a gare ku. Allah ya saukar da ruwa daga sama. Ina ne sama? Daga cikin sama ne ruwa yake zubowa? Na tambayar ku ne, daga ina ruwa yake zuba? Don haka as-sama a nan ana nufi as-sahab, ba yana nufi a daga cikin sama ne ruwan yake saukowa ba. Me yasa ake ce sama?
Saboda duk abin da yake sama da kai sama ne. Miƙo min wannan abun, sai yana duba kai yana sama. In ya ce sama, can sama za ka hau? Ina za ka je? Duk abin da yake sama da kai sunansa sama. Don haka kar mutum ya ɗauka wai daga can cikin sama ne ruwa yake zuwa. In kana tafiya a jirgin sama za a ga ana musu ruwa, ko kuma ba a muku. Kuna fahimta? Saboda haka cikin wannan giragizan shine inda ruwa yake zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana koro, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati. Wannan iskar da take zuwa tana ba da albishir akan za a yi ruwa. To wannan ruwan Allah ya ce yana aikowa a cikin waɗannan giragizan ne, su ne suke ɗauke da tulaye, wato waɗanda suke kunshe da ruwan. Yawan abin da Allah ya ce zai zuba a nan shine abin da zai zuba a nan. Wanda Allah bai ce zai zuba ba zai zuba ba. Shi yasa ruwan in ya zo yana zuba, akwai mala'ikan da yake kula da shi. Idan ruwan zai zuba ya yi yawa ya wuce iya gwargwadon adadin da Allah ya ce zai zuba a nan, sai mala'ikan nan ya kora gajimaren, saboda gajimaren ya cika umarnin Allah, sai ya dake shi. To in ya dake shi, wannan rukukin da kake ji din shi ne kake jin kukukuku, kake jin wannan hadarin. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Sannan in ya sa gudumarsa kuma yana yanka iya ruwan da za a yi a nan, shine sai ka ga walƙiya saboda ƙarfin wannan ƙarfe da yake riƙe da shi. Shine jiya da kaje Allah madaukin sarki ya faɗi ar-ra'd da albarq. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene ar-ra'd, sai ce wani mala'ika ne yake yin tsawa wa gajimare idan za ta saukar da ruwa, sai ce karki zuba a nan, Allah ya ce za a zuba iya adadin lita kaza ne. Don haka tana yi in za ta wuce sai daka tsawa. To ita kuma in tana zana iska ya haɗu shine kaji tana kuku ɗin nan saboda cika umarnin Allah. To in kuma ya ga za ta wuce shine sai dake ta, saboda Allah ba a saba masa. Gwargwadon ƙwaya ɗaya wallahi ba zai karu ba, saboda Allah bai ba shi damar a ƙara muku ba. Dole a tsaya iya inda Allah ya baku. Don ku gane Allah ya fi ku, sai ku roƙa sai Allah ya baku. To shi yasa wani kuma sai a turo da girgijen, kuna tsammani za ku samu, sai Allah ya ce ba za a yi ba. Ga ruwan a ciki, sai a kai ma waɗansu inda su kuma ba sa da hadarin, ba su da girgijen, amma sai Allah ya ba su, saboda Allah shi yake yin yadda ya so. To shine Allah a nan yake cewa ubangijin da yake muku wannan, yake saukar muku da ruwa, kuma yake fitar da tsiron da da shi kuke rayuwa, kuke rayuwa, ku ci ku sha. Falyanzuril insanu ila ta'ami, dan adam ya dubi abincinsa mana. Ta ya aka yi abincin nan? Ka dubi process inda aka bi kafin abincin ka ya zama abinci. Da ai ba abinci ba ne. Anna sababnal ma'a sabba, sai da muka zuba ruwa a ƙasa. Thumma shaqaqna al-arda shaqa, muka tsaga ƙasa. Ƙasar inda Allah bai ce ta tsage ba, idan ka sa shukar kana zama a wuri ne ka tsaga ƙasar inda za ta fito? Me kake yi? Sai ka koma ka kwanta kana jira. Wa ke yin sauran aikin? Ashe ba kai komi ba ma. Allah ce mu muka tsaga ƙasa, ka sa ƙwaya sai ka ga ta fito a ganye. Wannan duka dan Allah ne ya cace take yin wannan? Idan ne cace take yi, ka zo ƙarƙashin gadonka ka fasa ka sa ka gani, ka gane ta maka. Fa ambatna fiha habba, sai ka ga ƙwaya ta tsiro, wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba. Duk wannan mata'an lakum wa li an'amikum, shine rizqan lakum kenan, don ya zama arziki a gare ku. Shi yasa Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci arzikin Allah kuma ku gode masa. Fala taj'alu lillahi andadan, don haka kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Al-andad shine ashuraka, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin cewa Allah shi ya halice ku kuma shi ya cancanci ku bauta masa. Kun san kuma shi yayi duk waɗannan, ba wanda ya taya shi, don haka taya za ku bauta wa wani wanda ba shi ba? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Idan kun kasance a cikin shakka ko kwanto da tababa mimma nazzalna ala abdina akan abin da muka saukar wa bawanmu na alqur'ani, cewa daga Allah ne ko ba daga Allah ba, shin abin da ke cikinsa gaskiya ne ko ba gaskiya ba, fa'tu bi suratin min mithli. To kuma ƙalubalenku, ku zo mana da kwatankwacin sura irinsa, wad'u shuhada'akum min dunillah, kuma ku kirawo shaidunku kuma bayan Allah in kuntum sadiqin, ko kuma ku kira mataimakanku kuma bayan Allah in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku yi hakan ba, wa lan taf'alu, to kuma fa ba za ku taɓa iyawa ba. Fattaqun nar, don haka kawai ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wadda Allah ai wadda makamashinta shine mutane da duwar watsu, uiddat lil kafirin, an tanadar da ita ga kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bauta wa Allah. Mun ji wannan yana ƙunshe da saƙo na tauhidi duka biyu, tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya. Tauhidul rububiyya alladhi khalaqakum walladhina min qablikum alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya muku kaza, ya muku kaza, ya akwai wanda ke yin wannan? Hal min khaliqin ghairullah? Akwai wani da ba Allah ba da ya halitta shi ma tare da shi? An fahimta ko? Ko kuma akwai waɗansu ne khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihi, su ma suka yi halittar irin na Allah, sai abin yana ruɗa ku, kuna gani wanne ne na Allah, wanne ne na wane? Akwai irin su? Babu. Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard? Akwai wani mahalicci ne da ba Allah ba da ke azurta ku daga sama da ƙasa? Allah ne kaɗai ke wannan. Wannan shine tauhidul rububiyya, kowa ya yarda da wannan. Ba wanda zai ce maka a'a suna bauta wa Lata da Uzza, amma Lata ce ke yin ruwa, Uzza ke ba su arziki, Ubangiji kuma kawai halittar su yayi sai ya tsaya yana kallo, ya bar wa Lata da Uzza sauran. Haka za su ce? Za su ce duka Allah ne ke yi. To sai Allah ya ce tunda akwai tauhidul rububiyya a tare da ku, to ku yi tauhidul uluhiyya mu. Shine ku yarda da cewa Allah shi ya cancanta a bauta masa shi kadai, tunda shi ne ya halitta shi kadai. Lokacin da zai yi halitta bai nemi abokin tarayya ba. To me yasa a lokacin bauta masa kuma za ku nemi abokin tarayya ku haɗa shi da shi? Shine fala taj'alu lillahi andadan. Dama kuma ya fara da u'budu rabbakum, tauhidul ibada shine tauhidul uluhiyya, ku bauta wa Ubangijinku, amma a cikin bautar a ƙarshe fala taj'alu lillahi andadan, kar ku haɗa shi da wani a cikin bauta, ku bauta masa shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. An fahimta? To shine Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance a cikin shakka da kokonto akan abin da muka saukar wa bawanmu na daga alqur'ani, kuna shakka cewa shin ba daga Allah yake ba ne kan, ko kuma shin ko dai ba gaskiya ba ne duka a ciki, akwai shakka a zuciyarku? To Allah ya ce ai kuma sai ku haɗu sai ku zo da irinsa, saboda inda ba daga Allah yake ba shine kenan yayi, to in shine yayi kuma za ku iya ai, sai ku zo da irinsa. Ana fahimta? Idan kuma kuka ga ba ku iya yi ba, to fa in ba ku iya a da ba, to har abada ma ba za ku iya ba. Don haka kawai ku miƙa wuya mana, fattaqun nar, kawai ku miƙa wuya ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Wannan ayar Ita ce ayar da a cikin karatunka na Alƙur'ani zaka fara samunta, inda Allah ya tahaddi akan Alƙur'ani, inda Allah ya yi ƙalubale da kiran a gwada akan duk wanda yake tsammani cewa Alƙur'ani ba daidai bane ko Alƙur'ani akwai kuskure. To shi sai ya zo da irin nasa, sai a gwada shi da Alƙur'ani a gani. Shine ma'anan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Kar ku manta, kamar yadda muka faɗa a cikin muqaddima akan Alƙur'ani, cewa Allah ya yi irin wannan tahaddi mataki uku ne. Mataki uku ya yi a Makka, kuma da ya zo Madina sai ya sake yi. Amma da ya zo Madina sai ya ɗauki na ƙarshen, wanda shi ya fi sauƙin gaba ɗaya, su gwada in za su iya. Farko Allah ya ce a zo da kwatankwacin Ƙur'ani gaba ɗayansa idan za a iya. Qul la in ijtama'atil jin al-insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an. Misalin me kenan? Qur'anin gaba ɗayansa. La ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ko da dukkan su mutane da aljanu za su taru, da na farko da na ƙarshe, su yi taron da wani zai rinka taimaka ma wani, har a rinka ba wa juna satar amsa, a zo da kwatankwacin Alkur'ani, Allah ce ba za su iya ba. Sai aka daɗe, da aka gagara, sai Allah ce to yayi ragi, a gwada zuwa da sura 10. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Idan sun ɗauka sun ce annabi ne ya kirkira, ba Allah bane ya saukar da kansa, to su su zo da sura 10 mana. Shi annabi ya zo da 114, su zo da 10 kaɗai, ƙasa da 10% kenan. In kuntum sadiqin, in gaskiya kuke yi, ai shi shi kaɗansa ne, ko kuma fa'tu, dukkan ku ku taru ku zo da sura 10. Sai suka gagara. Da aka zo suratu Yunus, sai Allah ya sake maimaita wannan, sai ce ya sake musu ragi ma, arhab banza, mafi sauƙi kenan. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Idan har yanzu suna cewa shi ya kirkira, to ka ce musu su zo da sura ɗaya in za su iya. Suka gagara, aka ƙaura aka dawo Madina. Ai a Madina ma akwai 'yan fasaha, akwai 'yan zaƙin baki. Wannan alƙur'anin wane ne? Wannan alƙur'anin kaza. Sai Allah ya ce to su ma a ga musu tun daga farko farkon ƙur'anin kafin ma a ci gaba. Kaga wannan ita ce surar farko a Madina, to kuma wannan ita ce aya ta farko da aka musu tahaddi. Sai Allah ya ce idan kuna shakka akan wannan alƙur'anin, kuna gani kamar ba gaskiya Allah ne ya saukar ba, to ina ƙalubalantar ku, ku zo da kwatankwacin sura ɗaya irin na alƙur'ani. Wad'u shuhada'akum, ba ku kaɗai za ku yi ba, wad'u ansarakum, ku kira mataimakanku, a'wanakum, in ji Abdullahi dan Abbas, mataimakanku waɗanda za su taya ku. Duk wani wanda ka san zakakuri ne, kwakwalwarsa tana ja a duniya, ku je ku kira shi, a yi international conference, kai a yi ma universal conference, ku kira duk duniya har da aljanu, ku zo waɗanda za su taimaka muku, a zo da sura ɗaya. In kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi, ku gwada. Sai Allah ce fa in lam taf'alu, idan ba ku yi yanzu ba, na baya ma sun kasa, walan taf'alu, to ba za ku taɓa iyawa ba. Wannan walan ɗin nan abin nan linafi ta'bid ne fil mustaqbal, ba za ku taɓa iya bi ma'ana la taqdiru walan taqdiru ala zalika abadan, har abada ba za ku iya ba. To wannan shine yadda Allah madaukakin sarki ya nuna wato yadda Alƙur'ani ya gagari mutane. Kuma wallahi wannan gagara tana nan har yanzu. Shine Fakhruddin Razi yake cewa sura da tafi kowace gajarta Alƙur'ani ita ce mai aya 3, inna a'tainaka al-kautsar. Sai ce an saukar da Alƙur'ani a lokacin da duniya ba a taɓa yin waɗanda suke da fasahar iya magana da tsara zance kamar Larabawa a wancan lokacin ba. Shi yasa har yanzu duniya tana amfani da baitukan Larabawa ne wajen fasahar zance, Kuma har duniya ta naɗe da shi za a ci gaba da amfani. Amma a gabansu aka yi wannan abun suka kasa aya 3. Kana tsammani nan gaba za a samu wanda zai iya? Wanda ku yanzu ba ku iya ma ya kai ta buge-buge a kwamfuta. Su fa da ka mutum zai zauna ya naɗe hannunsa, wallahi sai ya fara tsabar fasaha. Lokacin da aka saukar da in wal asr innal insana lafi khusr, sai wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As, da abokin Musailama ne, amma Musailama ya zo yake cewa shi ma annabi ne, shi ma dan takaran annabi ne, kawai ba zai ci ba hamayya ba, shi ma yana takaran annabta, annabi yana ja shi ma yana ja, ya ɗebi magoya bayansa. Sai Amr ibn al-As ya je ya same shi ya ce kai su Musailama, sai ya ce Amr, me aka saukarwa annabinku ne jiya? A menene sabo? Akwai wani sabon labari? Ya ce ƙwarai, ai an saukar da wata sura, wal asr innal insana lafi khusr. Ba kun ji an kare da ra'un ba? Sai ce a wannan ai ni ma an saukar mun da wani ai ɗazu ai. Sai ɗan yi shiru haka ya ce to shi kuma yana so ya ji labari. Me aka saukar maka? Ya ce ya wabar, ya wabar, innama anta adhanun wa sadar wa sa'iruka haqrun faqar. Shine Musailama ya ce kai kai, ai Amr ibn al-As ya ce kai Musailama, ya ce wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka kadhib. Ya ce na rantse da Allah kai ka san ni na san kai ƙarya kake yi. Ya ce in ma za ka yi wa wani ka je ka yi burga, amma ni kan ka san na san ka, kai ka san na san ƙarya kake yi. To ka san in mutum ƙarya ta masa katutu, ya san ka san ƙarya yake, amma sai ya maka. Yanzu don Allah ka taɓa jin wani wuri a Ƙur'ani mai kawa ya wabar? Wai shi ma zai kawo irin Ƙur'ani ya ce mu ma ga irin namu, inna ma anta adhanun wa sadar wa za'iruka haqarun faqar. Shikenan wai ya gama sura. Ita ma ta yi kama da nasa. To tun da irinsu da ma har zai iya hakan, ya tashi ya yi irin wannan ya gagara, wallahi walan taf'alu bi ma'ana walan taqdiru ala zalika abadan, har abada ba za a iya ba. Allah ka ba mu albarkar Alqur'ani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Alqur'ani shine baiwar da Allah ya masa ta mu'ujizar da tafi kowace. Ya ce kowane annabi da Allah ya aiko, Allah yakan bashi mu'ujizarsa wadda za ta gagari mutanensa, wadda da ita zai nuna musu takara domin su yi imani da shi su bar waɗancan. Ya ce ni abin da Allah bani shine wahayin Alƙur'ani, shine gagara ba dauɗina, shine gagara koyona. Kowane annabi a baya ba a sa littafinsa ya zama gagara ba ɗau ba, shi yasa ake iya canzawa, a ƙara, a rage, a yi wane ne. Ya ce amma ni na sai Allah ya sa Alƙur'ani na ya tsare shi, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Kuma haka Alƙur'ani yake, kuma haka zai zauna. Shi yasa zaka ga mutum yana da ilimin da in ka gan shi zaka ji tsoro in yana magana, amma in ya zo karanta Qur'ani ya ji duk ɗaya kuke, yana ɓata ƙaramin abin da ya ɓata zaka gano shi, saboda wannan mu'jiza ce ta Allah. Kuma duk duniyan nan ba mutum mai wayo ko wani ilimin da zai iya ƙara wa musulmi ko da wasali ƙwaya ɗaya ko ya cire ƙwaya ɗaya ba a gano shi ba, babu wallahi. In banda Qur'ani ba wani littafi mai irin wannan a duniya da za a ce ka cire ɗan wani abu a gane, ko wanda ya rubuta littafi wallahi ba zai gane ba in ka ƙara ko ka rage. Ko kai da kanka ka gama rubutawa wasiƙa kaɗai mai wanda yake da paragraph ɗaya, in ka sake karantawa sai ka ga kuskuren kanka ka gyara. Amma tun wancan lokacin har yau ba a gano wanda ya gano kuskuren Qur'ani ko guda ɗaya ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu. Wannan walan din jumla ce itiradiyya. Fa in lam taf'alu an gama, an yi, an fara, jawabin sa yana can gaba, fattaqun nar, amma sai aka ce walan taf'alu don a nuna maka kamar yadda ba ku iya a baya ba fa, to ba za ku iya ba har abada. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to sai ku ji tsoron wato wuta wadda aka tanadar da ita Domin kafirai, wadda makamashinta waquduha, alwaqud shine wato ma yulqa fi nari li idramiha, duk abin da za a jefa a cikin wuta domin ya ƙara ruruta ta. Idan wuta tana ci sai ka kawo kirare ka sa, me za ta yi? Ka sa ciyawa ka sa, to ballantana ka kawo fetur ka zuba. To wannan shine abin da yake makamashin wuta, shine annasu wal hijara, da mutane da duwar watsu. Sannan kuma wannan mutane ɗin waɗansu irin mutane ne, shine su mutanen da za a sa su a cikin wutan. Don Allah ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Su kafirai su ne waɗanda za su zama makamashin wuta, su ne kiraren da za a sa a cikin wuta don wutan ta ƙara ci da kyau. Sannan Allah ya ce da su mutane da duwatsu, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bauta musu dukkan ku ne makamashin wuta. Wa ma ta'buduna min dunillah, kaga ai duwatsu suke sassakawa suna bauta musu. To wannan duwatsun shine waqudu hannasu wal hijara, waɗannan duwatsun da kuka bauta musu da ku za a haɗa su gaba ɗaya, hasabu jahannama antum laha waridun, duk za ku shiga wuta ku zama makamashinta. Waɗansu kuma suka ce wannan duwatsun waɗansu duwatsu ne na musamman da Allah ya halitta waɗanda suke da wato karɓar wuta, waɗanda su ne za a sa su zama su ne makamashin. Already suna cikin wutan suna ci ai. An fahimta? Don aka zo aka danna mutane kuma sai wutar ta zama tana ƙara ci da su. Allah ya tsare mu. Sannan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ce uiddat, ya nuna cewa an riga an gama yin wuta. Kar ka ɗauka waɗansu na laifi, Allah yana ta duba yana ta lissafi, ka me zan yi wa mutanen nan? A'a, Allah riga gama duk abin da zai musu ya ajiye. Shi yasa azabar su tana jiran su ne, ba su ne suke yin laifin da suke jiran azabar ba. Azabar su tana jiran su. Wannan ya nuna aqidar Ahlus sunna gaskiya ce cewa wuta already tana nan, ba a riga ba wai don wasu na cewa in Allah riga ya wuta ai waste ne, ana ta wasting. To shi Allah ina ruwansa, me zai zama waste? Ga dalilan nan da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wuta ta nemi izini a wurin Allah, tana cewa Allah akala ba'dhi ba'd, ya Allah shashi na yana cin shashi saboda tsaban bala'i na, ni kaina bana jin daɗin kaina, Allah ka rangwanta mun. Shine Allah ya ce mata to na baki dama ki rinka numfashi sau biyu, ɓangaren zafin ki ki numfashi sau ɗaya, shine duniya gaba ɗaya sai ta ɗauki zafin nan da muke ji. Ku ga inda nake ta share gumi yanzu, duk zafin wutan jahannama ne. Allah ka raba mu da ita. Idan aka zo sanyi kuma sai ka ji tsananin sanyin da zaka riƙa kuma kana fatan ayi zafi. Sai ce to ki rinka yin numfashi kuma sau ɗaya a lokacin shita sai a ji sanyi, saboda a cikin wuta akwai wuri na tsananin sanyi shine zamharir, wanda wannan sanyin in aka sa ɗan wuta a ciki sai gwammace da zafin ma. Ka tuna da flask na kwalaba, in ka cika masa ruwan zafi kana jiwa sai ka zuba ruwan sanyi, me zai yi? Fashewa zai yi, saboda bala'in sanyi da zafi in suka haɗe. Ka kawo kankara ka jefa a cikin ruwa yana tafasa, me zai faru? Sai a ce ɗauko kankararka. To haka ne fa za a riƙa musu fa. In suka yi kuka cewa zafi yawa sai a kai su zamharir. Ana kai su wurin kuma tsananin sanyi, numfashi ne fa take yi, ba tana watso sanyin ba ne, numfashi ita take yi, shi da kake jin duk sanyin da ake a duniyar nan. Ka dubi ƙasashen da ake kankara wanda zaka ga teku ma, amma mutum zai iya takawa ya wuce, duk ya zama kankara. Tsabar sanyi, numfashin wutar jahannama ne, ɓangaren sanyin inda yake. Ba kana son sanyi ba? La yazuquna fiha bardan, ba sanyi, wala sharaba, ba abun sha. Sai ka matsa a ba mu sanyi, sai a kai ka zamharira. A ba mu ruwa, sai a baka ruwan wasu kuma an hamima, sai a ba su ruwa mai tsananin zafi, faqatta a am'a'ahum, sai yayyanke hanjinsu saboda tsabar zafi. Allah ka tsare mu da wuta. Sannan yana nuna cewa wuta tana nan, Allah ya riga ya halicce ta. Hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, hadisin Abdullahi dan Mas'ud Yake cewa wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ji ƙara bom. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ji wannan ƙarar? Suka ce mun ji ƙara har mun razana. Ya ce wani dutse ne Allah ya sa aka jefa shi daga saman bakin gaɓar jahannama. Aka jefa shi yau shekara 70 yana fadawa a cikin ramin, sai yau ne ya isa ƙasa. Baka da kaji dim ɗin nan shi ne kuka ji har nan. Yanzu tun lokacin, tun kafin ya fara maganar fa wutan tana nan. Sannan dutse ɗaya aka jefa don ya daɗa ƙara zama mata makamashi, amma ya yi shekara 70 kafin ya faɗa a ciki. In ka jefa abu in yana faɗowa wani irin speed yake yi. To a ce a jefo abu daga sama, akwai wani abun da kuka sani a cikin halitta tamu ta nan da za a wurgo shi yayi shekara 70 bai faɗo ba? To cikin ramin jahannama kenan. Ya ce kafin ya isa ƙasa shine yayi shekara 70, shine yau ya isa. Allah ka tsare mu da wannan azaba. Sannan kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i ya ce na ga cikin aljanna, na ga cikin wuta, na ga a cikin wuta akwai kaza akwai kaza. Inda babu ita ya gani. Haka wuta tana nan. Shi yasa Allah ya ce fattaqun nar, ku ji tsoron wuta, saboda Allah ba zai ce a ji tsoron abin da babu ba. Allah ce a ji tsoronsa saboda yana nan ne. Ku ji tsoron abu kaza don abin yana nan ne. Don haka ku ji tsoron wuta. Uiddat lil kafirin, wadda aka tanadar da ita ga kafirai. Akwai fa'idoji da yawa amma ban sani ba ko lokaci zai bamu dama. A taƙaice fa'idar da tafi kowace muhimmanci ita ce awwalu da'watin fil islam ad-da'watu ila tauhid. Da'awar da tafi komai muhimmanci kuma da ita ake farawa ita ce da'awar tauhidi. Shi yasa duk wanda zai je wa'azi yayi wa'azi akan tauhidi. Kuma kar ka gaji da yin wa'azi akan tauhidi, kar ka gaji da sauraron wa'azi akan tauhidi. Saboda Allah inda ya fara wa'azi a Alqur'ani da me ya fara a nan? Da me ya fara? Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. Sana ƙarshe fala taj'alu lillahi andadan. Duk wa'azinka in dai ba tauhidi a ciki to ba wa'azi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'adh ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon wa'azinka, farkon da'awarka akan tauhidi. Sannan kuma muna fahimtar cewa da'awar Allah ta kowa da kowa ce. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nas, bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba. Shi yasa ku yi wa'azi wa musulmi, ku yi wa'azi wa kirista, ku yi wa'azi wa bamaguje, ku yi wa'azi wa bayahude, ku yi wa'azi wa dan ba ruwanmu. Kowa ku masa wa'azi. In zai karɓa ya karɓa, in ba zai karɓa ba ku kun sauke nauyi. Sannan fa'ida ta gaba shine duk inda Allah ya wa'azi yana son buga misali da nuna yadda Allah ya cancanta. Kai ma ka koyi wannan, ka rinka haɗa mutane da abin da suka sani. In ka ce ku bautawa Allah, to ba su san Allah nan ba, sai ka nuna musu abin da suka sani, alamar gasanin Allah kenan. Shi yasa Allah ya ce ku bautawa Allah, sai ce shi ya halicce ku, eh ga ka ga reality. Shi ya halicci wanda suka gabace ku, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya muku kaza. To mutum ya koyi a cikin wa'azi yana nuna wa mutane waƙi'i abin da suka sani a rayuwansu, ya fi sa wa'azi mutum ya karɓa. Don in kana faɗan abubuwa na gaibi zalla baka haɗa shi da shahada ba, ɗan adam ya fi gane shahada don bai san gaibun ba. Kar kai wa'azi akan tashin kiyama, abubuwan da za su faru, to mutum zai gani, to sai ka haɗa kuma da duniya, ka ga abin da yake faruwa yanzu. Shi yasa Allah in zai ce ayi imani da tashin kiyama sai ce dubi yanda ruwa ya zo ya sauka a ƙasa, ƙasar busasshiya ba ciyawa ba ganye, sai ga ya zama ciyawa ya zama ganye kore. Daga baya da aka daina sai ka ga ya zo ya bushe. A to tun da ka ga da babu daga baya ya zo, ashe kai ma yau akwai ka, daga baya zaka zama babu. Bayan kana babu kuma zaka dawo akwai. Wannan sai sa mutum ya yi imani da tashin kiyama. Shi yasa Allah ce kazalikal khuruj. An fahimta ko? Sannan muna fahimtar tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya kamar yadda muka faɗa, shine tauhidin da ya shafi aikin Allah, halitta, ba da arziki, kula da halittar da ba da rayuwa da sauransu. Sai kuma aikin bawa ga mahalicci shine bauta. Shi kuma wannan in za ka yi a yi wa Allah shi kaɗai shine tauhidul uluhiyya. Duk wanda bai yi tahqiqin tauhidul uluhiyya ba, ba musulmi ba ne, ko da ya yarda ta tauhidul rububiyya. An fahimta? Don dukkan kafirai ma su Abu Jahal duk sun yarda da tauhidul rububiyya. Me yasa suka zama kafirai? Saboda ba su yarda da tauhidul uluhiyya ba. Shine tauhidin bauta wa Allah shi kaɗai. Amma bauta wa Allah zalla ba shi kaɗai ba, su ma suna yi. Yarda cewa Allah ne yake kashewa, shi yake rayawa, su ma sun yarda da wannan.
Amma a bauta masa shi kaɗai shine bambancin. Sannan muna fahimta daga cikin waɗannan ayoyi cewa wato dukkan abin da ka gani a bayan ƙasa arzikin bani Adama ne. Shi yasa Allah ya ce mina samarati rizqan lakum. Shi yasa ya ce wa khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an min. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Allah ya hore mana komi. Don haka duk abin da ka gani na arziki a bayan ƙasa na ɗan adam ne, amma don ya ci ya more ne, don ya bauta wa Allah. Allah ka sa mu zama masu godiya gare ka, masu bauta gare ka, ba tare da haɗa ka da kowa a cikin bauta ba. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.